Barka da zuwa Suleiman Ɗan Amana TV, da na subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum. Wato kulle yaumin dai siyasar cikin gidan ƙasashen yammacin duniya ƙara kamawa take da wuta. Ma'ana rayukan mutanen da suke kashewa shekara da shekaru, talaucin da suke jefa mutane shekara da shekaru, cututtukan da suke jefa mutane shekara da shekaru, ta'addancin da suke haɗawa su sa 'ya'yanku su kashe ku, su dinga sa lalata da zinace-zinace da duk ɓanna a doron ƙasa. Akwai alamar wannan shekarun nan kusa Allah ya kawo ƙarshen su. A kowane gida na siyasar ƙasashen yamman nan ɗaiɗaiku ne baya cikin wata babban masifa da bala'i. A yanzu nan ma a RFI Hausa ce ta kawo rahoton akan Macron ya umarnin fara tattaunawa da ɓangaren siyasar ƙasar don samun maslaha saboda rikicin da wutar da siyasar cikin Faransa take ci. A jiya an ƙara korar sabon firaministan da aka ɗora wannan sati 3 da ɗora, an ƙara rahoton a gidan nan, to an ƙara korar shi. A wannan yake nuna maka shi kanshi Macron ɗin, in ma su kira su yi mai kiran zaɓe su kore shi, in ma kuma su yi haƙuri tenuwar shi ta zo, in ta tafi wanda ya tafi kenan kuma. Haka ita ce dai take faruwa a Amerika ita ma. A wannan sun ƙara tura bill, an ƙara yin shutdown ɗin gwamnatin ita ma. Ta ko'ina ina kyautata zaton jiya har rahoto an kawo a kan wani yanki da yake so ya ɓalle daga Amerika. Haka nan yake faruwa shi ma a Ingila. Kulle yaumin wani irin tension ne na siyasa don cikin gida yake faɗa musu. Haka ita kanta uwar tasu Isra'ila ita ma. Kullum in kuka ga Netanyahu ya yi wannan, ya rame wannan goshin ya fito, kar ku ɗauka masifar waje ce. Shi duk wannan hayaniyar ta waje bata cika gigita shi ba irin hayaniyar cikin gida, saboda ya san ƴan uwan shi Yahudawa tsinannu. Amma ina tarayya arziki a wanda Allah ya tsine wa albarka. To don haka haka suke dukkaninsu. Ga masifan siyasar waje, ga ta cikin gida, sun rasa yadda za su yi da ita. Allah ya ɗau masifa ya jefa musu. To jama'a da yawa ina jin kullum za su dinga ji ana maman basu mana cewa madadi, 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 especially a waɗanda suke kamar waɗanda masu ƙaryata komai ɗin na ba sa san ma menene madadi ba, sai kuma mutanen da suke 'yan gari wanda ba sa kan kowane tsari. Amma duk wani wanda yake na san tsakanin 'yan ɗariƙu zuwa mabiya masal wannan ɗan Ahlul Baiti duk sun san madadi. A to ba komai ne ya jefa su a wannan masifa ba, wallahi madadi ne da babu. Duk wannan bunƙasar da suka yi, suke iya shegen su a duniya, suke kashe wanda ba sa so su raye wanda suke so, duka ƙarfi ne da na madadi yake suke da shi. Suna samun madadi ne sosai, suna samun shi. Sheɗan yana ba su madadi gangariya. To wannan buruzin da Ahlul Baiti suka yi a cikin wannan duniyar, to shine madadin su yake ƙasa, madadin Ahlul Baiti na ɗagawa. Shine ya kawo zaka ga ka kalli abin mamaki, a sun sa wa Iran takunkumi, amma abin al'ajabi dala an ce rabanta ta wannan karewar tun sama da shekara 30 ba a ga masifar faɗuwar da dala ta irin ta shekaran jiya ba. Amerika a wannan shekarun da take super power bata taɓa ganin masifa da bala'i irin wannan shekara biyun daga 7 October na shekara biyun nan ba. Wannan rayukan mutane akwai tsada. Tattalin arzikin Iran kullum ƙaruwa yake. Wani juyi da aka yi an san tarihin duniya, shi yasa Amerika ba ta shiga yaƙi a tsakaninta da ƙasa da ƙasa, mafi yawa ta yi bin proxy, saboda yaƙi talauci yake sa ƙasa, saboda tsaye da ita daga al'amuranta. Akwai ƙasar da an ji ta shiga yaƙi nan take za a fara janye hannun jari saboda kai asarar kuɗi. To amma abin mamaki sai ga Rasha da Iran a daidai lokacin da suke yaƙi kuma tattalin arzikinsu ma ƙaruwa yake yi, abin da ba taɓa ganin irin shi ba a duniya. To me yake nuna maka? Nan hannun madadi yana samun su kulle yaumin, kulle yaumin. Ina so ƴan uwa ku sani duk masifar da suka fito da ita a social media aka ji ta, to ku sani a kaso 100 to kaso 10 suka bari muka sani, kaso 90 ba za ma su bari a sani ba, saboda su koya san siyasar su, ba abin da suka tsana irin kaga faɗuwa a tare da su. Su masu kangama nasarar su ce a nasara a kaso 100 in suka ci kaso 20 ko 10 za su kai ta 90 su ce 100 ce. Haka in musiba ta same su ko asara a kaso 100 za su rage kaso 90 su ce 10 ce. Haka siyasar su take.
Ba kamar irin siyasar Iran da su faɗi masifa su faɗi alheri ba, su rufewa suke yi. Haka siyasar su take, kowa ya san su. Shi yasa Netanyahu duk wannan abun ɓoyewa suke, ba sa faɗa, saboda ka a ga gaza wasu, ka a ce sun faɗi. To duk yadda suka kai ga ɓoyewa, gashi nan ana gani ana sani. Wanda kaga an sanin nan, wanda ba su da yadda za su yi da shi ne ya rufu, ya ƙi rufuwa. Amma in za a buɗe maka gundarin masifar da suke ciki yanzu, aka gaya ma mutane faɗuwar da tattalin arzikin ƙasashen yamma yake yi da faɗuwar da ita kanta America take, siya baka tsoro. A nan aka kawo lokacin da za su je taron nan America, Prime Minister Ingila yana cewa masifar da Birtaniya take ciki, ya ce babu wani family guda ɗaya da masifar nan bata same shi ba ta Ukraine. Ma'ana tattalin arzikin su inda yake faɗuwa da tsadar kayan masarufi da suke fama da shi, duka haka siyasar su take yi. Nan wannan ya fito maka zanga-zanga, gobe ya fito, haka dai haka dai, gashi nan kala-kala. Ga faɗuwar tattalin arziki, kaya suna tsada, duka suna ba sa so a gane ne duka. A shine aka ta'allara akan dukiyar mu ta Afirka, ake talautowa ana sata, duk dai dan a riƙe ƙasar kan duniya ta fahimci sun faɗi. Duka shine, ba wani abu ba. To da wannan muke musu addu'a, Allah ka sa Najeriya ma ta kubuce musu, domin Najeriya ta kubuce musu, Afirka gaba ɗaya ta fita daga hannunsu. To gaba ɗaya fa shutdown za su yi, wallahi shutdown za su yi gaba ɗaya in kuma Afirka ta kuɓuta daga hannunsu, a daidai lokacin da Yamani suke ƙoƙarin ƙara datsa Babul Manda gaba ɗaya. Da haka na Larabawan ma da suke ganin aminansu ne zai ƙara yin ƙasa. Jama'a, addu'ar da ake wa mutanen nan, ku ci gaba da gwabza musu, tana tasiri, tana tasiri. Madadi yana ƙara yanke musu, suna ƙara faɗa jafa'i da masifa. Rufewa suke yi, amma kulle yaumin musifa ƙaruwa musu take. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara lafta musu musiba da bala'i da jafa'i da annoba. Allah, duk wata guguwa ta musiba da bala'i ka afka musu. Allah, ka ɗauko ta jahannama ka kai musu. Allah, yanda suka shekara da shekaru suna banka ƙasashen musulmai wuta, suna haɗa musulmai faɗa, suna mai da musulmai 'yan ta'adda, suna ɗiban wasu daga cikinmu suna sarrafa su su ɓata addini da sunan ta'adda, da sunan a dinga cewa addinin ta'addanci. Allah, ka maida musu ta'addanci kansu. Allah, ka sa 'ya'yansu su ma su dinga kai musu hari yanda suka sa 'ya'yan Borno suna kashe iyayensu. Allah, ka sa su ma 'ya'yansu su dinga kashe su. Yadda suka sa Fulani suna kashe mutane, su ma Allah ka sa 'ya'yansu su dinga kashe su. Allah, duk kalan musifar da suka afka mana, yanda suka sa suke ba da kuɗi ana kashe yara a Gaza, Allah ka sa su ma ai ta kashe su da su da 'ya'yansu da matansu da 'ya'yansu. Allah, yadda suka sa mu kunci, Allah ka jefa musu kunci. Allah, duk masifar da suka jefa musu kara da shekaru, ɗaruruwan shekaru, Allah ka biya mana wannan, ka biya mana haƙƙin wannan musifa da suka sa mana a kansu. Allah, dan soyayya da kake shugaba sallallahu alaihi wa sallama. A Macron dai insha Allah akwai alamun ya kusa tafiya. Mu Macron ya tafi, kai ya tafi, mu su rushe ƙasar ita muke nema. Allah, ka rusa mana su, da America da Faransa da Ingila da Germany. Allah, Allah ka rusa su. Shugabannin Laraba wannan kuma ba ma fatan rushe ƙasashen, sai dai rushe yin shugabannin su ma. Allah duka ka ɗaga su: Qatar, Dubai, a Saudiya, Kuwait, Bahrain, Egypt, Jordan. Allah duka ka cire raunukan waɗannan shugabannin, ka kawo adalan shugabanni.